Wannan saboda an samu wani fasto daga Najeriya, wai ya kai ƙarar Najeriya majalisar dokokin ƙasar Amerika cewa akwai genocide, ana kashe Kiristoci a Najeriya. Mafi yawan kashe-kashe da ake yi, Kirista ake kashewa, ake rusa coci-coci ɗinsu, ake halaka su, ake kaza, ake kaza, ake kaza. Sai wannan Senator Ted Cruz, shine wannan Kirista ya rubutu a kansa, ya ce "The Joker of the Century", wanda yake cewa ai ana so ne a Najeriya a kashe Kiristoci baki ɗaya. Ya samu kuma goyon bayan shi wannan faston da ya kai. Bayan da wannan sanatan ya ɗauka, sai aka samu Congressman Riley Moore ya goyi baya, da Chris Smith suka goyi baya cewa a ɗauki mataki a sanya Najeriya cikin wannan, da wani Secretary of State, Senator Marco Rubio. Duk mai bibiyan tarihi zai karanta menene yake faruwa a wannan kwanaki. Amma ƙungiyar CAN, Christian Association of Nigeria, sai suka yi raddi, wanda kuma su ma sun cancanci a yaba musu. Duk lokacin da irin wannan abu ya faru, al'umma musulmi, ku sa ido ku riƙa bibiyan siyasar duniya, domin wani abu ne da zai iya cutar da ƙasa. Kun san abin da Kirista suka faɗa? Wannan fasto da ya yi rubutun ya kai majalisar Amerika, suka ce, "A yaya ka bar majalisar ka na Najeriya?" Wani ɗan Benue ne. Idan kai Kirista ne ka ce ana kashe Kiristoci a Najeriya, to ya kamata ka kai Senate na Najeriya, ya kamata ka kai House of Reps na Najeriya, ba wai ka tashi ka kai America ba kuma ka samu goyon bayan waɗansu. Mun gane kuna so ne ku kullo mana fitina da zai kawo mana tashin hankali a Najeriya, shi yasa kai fasto kake so ka kawo wannan. Ai inda ake kashe-kashe a Najeriya, musulmi da Kirista ake kashewa. Suka ba da wannan ansa, suka ce to ka ɗauki ma North West, jihohinmu wanda ta'addancin 'yan ta'adda ke yi, wanda mafi yawan mazauna wannan wurin su wane ne? Musulmi ne. Suka ce idan ka ɗauki Central irin Benue da Plateau, in wani abu ya faru to sai ka ce akwai Kiristoci a ciki. Amma abin da ke faruwa a Najeriya gaba ɗaya, ana yi ne ana kashe musulmi da Kirista. Sannan wani mai rubutu ya sake rubutu cikin Kiristocin. Shi yasa Qur'ani ya ce laisu sawa, ba daidai suke ba. Ana samun waɗansu mutanen kirki da suke tsayawa su yi magana da ya kamata. Yace kai ku saurara a rubutunsa, yace Najeriya ta yau idan an ce ana kashe Kiristoci, yace to ya kamata in mai faɗi wawa ne, mai sauraro da mai karatu ba wawa ba ne. Yace kana nufin a Najeriya ta yau da Chief of Defense